Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sai ya ce wala budda min tawbati, wala budda min at-taubati, wala budda min at-taubati wal istiqamati wal ibadatu al-khalisati wa birrul walidayn wal iktisabi lil mali al-halali wal ilmi az-zahiri. Wala budda, babu makawa, bit taubati, dole ne masu yin irin wannan aikin, masu waɗannan maganganun, su tuba, su karɓi ɗariƙa a hannun muƙaddamai na gaskiya, su je su yi tarbiyya a hannun shehannai na gaskiya. Wal istiqamati, su tsayu akan addini kafa biyu biyu, ba kafa ɗaya ba. Su tsayu akan addini kafa biyu biyu, su tabbatar da shari'a, su tabbatar da haƙiƙa, domin shari'a da haƙiƙa tare suke. Ɗariƙa tana bayan haƙiƙa, tana biye da ita. Duk abin da shari'a ta faɗa, ɗariƙa tana cewa sadakati, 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 ba sa saɓani. Duk abin da shari'a ta faɗa, ɗariƙa ta gasgata ta. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce to wala budda min at-tawbati, ba makawa ku tuba, wal istiqamati, ku tsayu akan addini kafa biyu biyu, wal ibadatul khalisati, ku bauta wa Allah da ikhlasi, kar ku haɗa Allah da wani a cikin bautar, wal iktisabi lil mali halali wa birrul walidaini, sannan ku bi iyayenku, ku yi biyayya ga iyayenku, wal iktisabi lil mali halali, sannan ku yi kasuwanci, ku yi sana'a, ku yi aiki, kar ku zauna kuna da'awar shariftaka ko kuma kuna da'awar wasu abubuwa ba tare da kuna neman halal ba. Ku yi kasuwanci, ku yi sana'a domin neman halal. In ba kwa cin halal, kuna cin haramun, dole ku ringa aikata haramun. Amma in kuna cin halal, za ku aikata halal. Sai ya ce wal ilmi zahiri, bayan kun nemi sana'a, kun nemi halal, sannan ku nemi ilimin zahiri. Fal yawma matlabi lahum ulumun zahiratun tashabuha fuhumu. Yau abin da nake nema a cikin mabiyana shine ilimin zahiri, sannan fahimta ta shiga cikin ilimin domin su fahimci abin da Allah yake nufi. Sai ya ce wa mallam yanzajir min ula'ika ba'da hadhihi alwasaya fa sawfa akhudhu al-izna min al-hadrati fi ad-du'a'i alayhi fa yahlikahu Allah fi asra'in min lahzatin wa yawm al-qiyamati ukhasimuhu bayna yaday malik al-hannan bayna yaday malik ad-dayyan wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yace wannan irin waɗannan mutanen nan da aka kunna audience aka ji yanzu, akwai irin su sun watsu. Yace to irin waɗannan, wa man lam yanzajir min ulaika, wanda ne wannan bayanin bai ji ba, ba da hazil wasaya, bayan wannan wasiya da aka karanta yanzu, to shikenan, fa sawfa akhudhul izna min al hadrati, da sannu zan nemi izini daga fadan Allah, zan nemi izini daga manzo Allah sallallahu, daga Shehu Tijani radiyallahu anhu, fi du'a alaihi, a bani izini in yi masa addu'a, fa yahlikahu Allah, sai Allah ya halakar da shi, fi asra'in min lahzatin, a cikin mafi gaggawar kiftawar ido, dan kada ya halakar da mutane. Wa yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama kuma, ukhasimuhu, zan shako shi in kawo shi gaban Allah. Ukhasimuhu bayne dai malikin dayyan, zan kawo shi ƙara gaban Allah tabaraka wa ta'ala ya yanke mana hukunci. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. So haka wannan shine magana ta gaskiya. Kaga Annabi Isa alayhi salam shi akan wannan ma cewa in tu'azzibhum fa innahum ibaduka. Shi ko Shehu Ibrahim ma cewa fa sawfa akuzul izna min al-hadrati fi du'a alayhi fa yahlikahu Allah fi asra'in min lahzatin wa yawm al-qiyamati ukhasimuhu bayna yaday malik ad-dayyan. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. So haka wannan mutumin ƙarya yake.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye. Wato irin wannan abubuwan da ake gani, Malam Abubakar Muhyiddin da sauran 'yan uwa musulmi da suke sauraron mu, irin wannan makamancin sa ya taɓa faruwa a zamanin Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim wani mutum ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa musulunci da musulmai hadiyar shi. Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu wani mutum ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba imani da muminai hadiyar shi. Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin wani mutum ne da Allah ya ɗauke shi sukutum ya ba wa ihsani da muhsinai hadiyar shi. So da ka bai da aiki sai ya tabbatar da tauhidi a zukatan bayi. Shi yasa duk inda aka gan shi sai ka ji wani abu a zuciya.
Sai ya zama masu rauni sukan faɗi wasu maganganu amma ba da gangan ba, daga baya sai kaga sun tuba, kuma sai kaga wani abu ya faru. Shakiyai kuma da shedanu da munafukai da lalatattu sai su riƙa iza wuta suna kawo wasu fitintunu. Wata rana Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya fito daga masallaci, Larabawa da baƙaƙe suna biye da shi, saboda mutum ne mai ɗaukar hankali ƙwarai da gaske. Saboda man aqbala bi qalbihi ala Allah aqbala bi qulubil ibadi ilayhi. Duk wanda ya fuskantar da zuciyarsa zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, to Allah zai fuskantar da zukatan bayi zuwa gare shi. To irin wannan abun, wani yana da ƙarfi, yana da haƙuri, yana da juriya, saboda yawan zikiri da abu sai zuciyar ta zama kamar dutse, ba ta razana. Wani kuma yana da rauni, in ya ga irin wannan to sai ya faɗi ko sai ya yi kuka ko kuma kaji ya yi zikiri, wani kuma kaji ya ce Allah, wanda bai sani ba sai ya ɗauka ana nufi shi Shehu Ibrahim ɗin shi ne Allah. To da Shehu Ibrahim ya fito, sai wani balarabe yana kallon Shehu, ya ga yadda Larabawa, a wani mutum, wani majzubi ya fito, sai ga yadda Larabawa suke kuka, dattijai, malamai, sharifai sun koyar da kai suna biye da shi a baya, hawaye na zuba a idansu. Shikenan sai zuciyarsa sai ta kasa ɗaukar abin da ya gani, sai ya ƙara ya ihu, ya ce Allah anta rabbuna ya Sheikh. Sheikh Ibrahim bai yi wata wata ba, sai ya waiwayo, aka tsaya cak, sai ya ce bal ana murabbikum ya majzub. Ya ce bar wannan zance, ni ba ni ne Ubangijinku ba, ni ne mai renonku zuwa ga Ubangijinku ya majazubi. Shehu Ibrahim ya ce wala taqulu salasa, innama Allahu ilahun wahid. Ya ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah, wa ilahuna wa ilahukum wahid, a ilahun ma Allah. Sai Shehu radiyallahu anhu sai ya yi wani baiti a wurin, sai ya ce masa anal abdu Abdullahi la shakka fa'alamu bi anni Abdullahi fi sirri wal jahri. Ni ne bawa, ni ne bawa lallai, wato khalifa kenan. Ni ne bawa, anal abdu, ni ne bawa wanda ya ɗauki halifanci. Abdullahi, bawan Allah, ba bawan duniya ko lahira ba, ba bawan kuɗi ko zinari ba, ba bawan mata ko wasu ƙatti ba. A Abdullahi, ni bawan Allah ne. La shakka, babu kokonto. Fa'alamu, ku sani ya kuma biyana, bi anniya, cewa ni ɗin nan shehin ku, jagoran ku, Abdullahi, bawa ne na Allah, fi sirri wal jahari, a ɓoye da bayyane. Sai shi Ibrahim sai wuce, aka yi ta kuka. To inda akwai wani abu makamancin wannan, kaga da an tabbatar da shi abu. Saboda haka yan uwa musulmi su sani, kar a damu da irin waɗannan audios da ake ji ana turawa. Wallahi ɗayan uku ne: ko dai wanda ya tura ɗin ya zama munafiki ne, shi da wasu munafikai makiyan addini, makiyan ɗariƙa, makiyan faiba, suke so su kawo wa musulmi wato tashin tashin da rashin zaman lafiya, ko kuwa ya zama Kirista ne, bai daɗe da musulunta ba, ya musulunta, ya yi mu'amala da 'yan ɗariƙa, to shikenan sai ya ga wani abu na ma'arifa ko na haƙiƙa ko faiza ko ihsani, sai yake ganin kamar yayi kama da irin nasu na Kiristanci, amma bai kama ba. Akwai bambanci, akwai bambanci. Su cewa suke Allah uku ne, shi kuma Allah ya gaya mana wala taqulu salasa innama Allahu ilahun wahid. Ko kuma ya zama na ɗan ɗariƙan ne da gaske kuma ɗan faila ne, amma munafiki, amma jahili ne, jahili ne, sai ya je haɗu da waɗansu zakirai munafukai ko waɗansu majzubai munafukai, ba majzuban gaskiya ba ne, waɗansu ne suke sa su ana ɗan biyan su, sai su riƙa zuwa, sun je an sanar da su abubuwa da yawa, sai su riƙa zuwa suna watsa wa yara ƙanana wanda suka bar gidan iyayensu, suka daina karatu, suka lalace, suka daina sallah, suka yi baki, suke tara gashi ɗin nan, sai a dinga koya musu irin wannan maganganu, sai su dinga yi suna watsa a Facebook. Sai ka dinga bin rubuce-rubucen su, kana jin zagin Allah a ciki da zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kaga suna ɗauko kwalbar giya suna ɗora akan Alkur'ani, suna taka Alkur'ani, suna sa cross, sannan kaga suna yi wa hoton Shehu Ibrahim sujjada. Sai hankalin musulmi ya tashi, ba a san ba tare ake ba. Wa man arada an yakuna ma'i fi hali falyasluk dariqi fil aqwali wal af'ali. Haka Shehu Ibrahim ya ce, Saboda haka yana da kyau musulmi, yan uwa masu kallo, masu sauraro, su sani cewa wani makirci ne Yahudanci ya haifar da shi a cikin duniyar musulunci. Makircin kusan guda uku ne. Ɗaya aka tura shi zuwa 'yan Izala da sunan Boko Haram. Ɗaya aka tura shi a cikin 'yan ɗariƙa da sunan 'yan haƙiƙa. Ɗayan kuma aka tura wa 'yan siyasa, gwamnati ke. Duk wanda zai zama shugaba, to sai an ginda masa wasu sharuɗan da ba zai iya gaya wa kowa ba, sai ya bi su sannan ya hau kujerar shugabanci. A ciki akwai abubuwa na gurgunta addinin musulunci a ciki. Amma abun mamaki, 'yan Izala, ko dabara ce ko kuma wayewa ne irin na zamani, suka yi maza suka yi blocking, suka yi attacking abun, suka yadda a haɗa su da 'yan Boko Haram. Amma har yanzu wanda ya san tarihin Boko Haram ya san asali wani abu ne daga Izala ya fita, kuma an yi ne domin musulmi su daina karatun boko. Kaga idan ya zama musulmi ba sa karatun boko, za a waye gari babu shugaba ko ɗaya musulmi. Saboda haka dan a hana sallah ba wani abu ba ne. To shi ne sai aka turo irin wannan a cikin ɗariƙa, domin an san cewa wato akwai tauhidi keɓantacce a cikin ɗariƙa, shine faila ɗin nan, shine ake kira haƙiƙa. Menene haƙiƙa? Kullu shay'in halikun illa wajahu, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika. To sai suka yi tunani, to tunda haka ne, a gaya wa yara ƙanana, ai sallah hijabi ne, ba komai sai Allah. Ai karatu ma hijabi ne, ba komai sai Allah. Ai komai daidai ne, ai za a iya kaza, za a iya kaza. Kamar yadda ka ji shi wannan Bafulatanin yana faɗi a cikin wannan audio, yana cewa ai wai matsayi ma ko girma ne ko menene, shi Ibrahim da Allah suke musaya. Wannan sakarci ne. Ai haƙiƙa kullu shay'in halikun illa wajahu, ba kullu in yas ba halikun illa wajahu, a kullu shay'in, kowane abu babu shi sai zatin Allah. Saboda haka wannan makirci ne da aka shirya wa addini. Kana ɗauka wai yan faila mabiyan shi Ibrahim ko a wani abu ne wanda duk musulmi, ko da ɗan boko ne, ya zauna ya kalli abin da kyau, ya kalli yadda abubuwan yan Boko Haram ya faru, ka saurari irin maganganun shugabannin Boko Haram, ka je da suke janyo ayoyi da maganganu. Amma duk ɗan Izala in ya zauna zai ce, kai, wannan ba Izala ba ne. A yanka mutane da zarto, a sa bom a masallaci, a sa bom a kasuwa, a sa bom a makarantar ƙananan yara, a kama mata, a shiga da su daji, a yi ta saduwa da su, a kashe na kashewa, kuma a ce wannan duka musulunci ne. Saboda haka irin waɗannan maganganun, waɗannan ba sa kashewa, su suna raba mutum da imani. Su 'yan Boko Haram kashewa suke su tsinke wuya, su kuma waɗannan 'yan masu da'awar hakikan nan su tsinke imani suke. Duk wanda ya saurari wannan odiyon ya san akwai kaidi a cikin wannan abu. Amma ba shi Ibrahim Kaula ba radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi ya faɗa da bakinsa, nuwahidu maulana bi Ahmad numin wa bir rusul wal amlaki wa muhaiminu. Muna kadaita Ubangijinmu, sannan mun imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mun imani da manzanni, mun imani da mala'iku. Yana cewa nusalli kama kana nabi musalliyan, nasumu kaza na kafu sabila sumaidai, wa nunfiqu la nubqi nuridu siradahu na hujju ka hajjil Hashimi mutabbai, nukarriru haqqan la ilaha siwa allazi lahu al-khalqu wal amru al-azim tamanni. Saboda haka wanda yake bin maganganun Shehu Ibrahim radiyallahu anhu zai gane cewa akwai wani kaidi da makirci da ake shiryawa a ƙarƙashin tafiyarsa, amma shi ya barranta, ya kuɓuta daga wannan ƙazaman ayyukan. Allah ya ƙara masa yadda.